Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkamu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasinmu. A darasinmu na yau, insha Allahu, zai muku bayani akan wasu application guda biyu wanda suke da hatsari. Kuma application ɗin suna da matuƙar hatsari, amma jama'a suna yawan amfani da wannan application ɗin. So to shine muka ga ya dace muku bayani akan wannan application ɗin domin mutane ko za su rage yawan yin aiki da su. Amma tunda wannan application suna ba da matsala, an samu replacing ɗinsu daga kamfani na ainihin wato Google. A kai tsaye wannan application ɗin, bari mu shiga cikin Play Store mu nuna muku wannan application ɗin da suke da damuwa. So akwai wasu application da ake yawan amfani da su, wai antivirus. To ga wannan application ɗin suna da matsala gaskiya. So to a kamar wannan application ɗin su ne antivirus da ake yawan amfani da su akan waya. Idan ka lura, za ka ga mutane da yawa suna amfani da wa'annan application ɗin a matsayin application ɗin da suke jin daɗin aiki da su. To me illar wa'annan application ɗin? So suna da wasu illoli wanda mutane ba su fahimta ba idan ba an ankarar da su ba. Kai tsaye a lokacin da kake amfani da wa'annan application ɗin, a gaskiya suna iya satar data naka. Abin nufi da data shine kamar irin contact na wayanka da sauran wasu abubuwa na file file na memory card naka, sukan iya satan shi su aika da shi inda suke so. Wato don haka ne kamfanin Google ta yi gargaɗi da yanayin aikin da ake da wannan application ɗin, ta ce ga hanyoyi da ta bayar, halattattun hanya da za a yi aiki a madadin wa'annan application ɗin. A madadin a riƙa aiki da wa'annan application ɗin, to Google ta fitar da tsarin da ya kamata a bi a samu waraka a kamfanin a wayar Android. A sakamakon cewar wayar Android dai kowa ya riga ya sani kamfani na Google su suke da alhakin wayar Android. A kai tsaye yanzu abin da nake so ku gane shine ba, bari mu shiga cikin wannan antivirus ɗin nan kai tsaye kamar haka. To idan ka duba, gashi mutane da yawa sun yi downloading na wannan application ɗin, kusan mutum miliyan 10 ne suka yi downloading ɗin shi kamar yadda kuke gani. To abin da za ka lura da shi a nan shine ka ɗan duba a nan wajen, ga inda aka rubuta tools nashi kamar haka. So babu, ba nan za mu shiga ba, akwai inda za mu shiga na about na application ɗin. Kai tsaye bari mu duba nan. To so application ɗin, ka ɗan duba ƙasa da shi kaɗan kamar haka, developer contact, see all, review it, Google. To so kasancewar yanzu aikin namu muna ɗan sauri da shi, bari dai. To ga inda aka rubuta about this application, kai tsaye ka taɓa shi kamar haka. To kaga wannan shine about na wannan application ɗin. To idan za ka tsaya ka nutsu a nan wajen, ka lura sosai ka gani, za ka ga application ɗin akwai wasu tsare-tsare da yake da su idan ka karanta, wanda idan ba ka tsaya ka nutsu ba, to ba za ka gano wannan problem ɗin ba. Ina ce ma remove harmful contact or give alert to your Android device with virus remover application for Android phone. To kaga inda suka sa ma contact ɗin nan, ga dai sun ma bayani akan cewa wannan application ɗin zai taimake ka wajen cire maka matsaloli a cikin contact naka. To a nan suke samun daman da za su saci bayani ko kuma saci wasu lambobi a cikin contact naka domin su yi wasu biyan bukatunsu da shi. A kaga nan za su iya samun bayanan sirri da yake cikin wayanka kenan. To da wannan ne kamfanin Google suka ga ya dace su fitar da ainihin wani tsari wanda zai maye gurbin wannan application ɗin. So sai application na biyu, kamar yadda muka faɗa, shine wannan application ɗin shi ana amfani da shi ne a matsayin application na cleaner. Kun gane shi ko? Shi yana goge mana ainihin watan wasu matsaloli. Gashi nan Clean Master ɗin nan.
Ka gan shi, ana yawan amfani da shi, shi ma a matsayin yana goge, yana ba da space a cikin waya kenan. To duk matsalan su ɗaya ne wa'annan application ɗin. Kamar yadda kuke gani, suna da wannan problem ɗin. Don haka an guji a yi aiki da su kai tsaye kamar yadda mutane suke yawan aiki da su. An so a ce gaskiya an ja baya da yin aiki da su sakamakon wa'annan matsaloli da ake samu a cikin wa'annan applications ɗin. So yanzu kai tsaye abin da zan nuna muku shine, idan ka shiga cikin Play Store ɗin, a kamfanin Google sun ba da yadda za a yi amfani da wannan daman. So idan wayanka sabon waya ne, kai tsaye ba za ka yi updating nata ba, amma idan kana riƙe da tsohon waya, za ka yi updating nata tukuna sannan ka samu wannan dama. A idan ka duba nan wajen, gashi nan da aka rubuta Play Protect. To kamar haka, sai ka taɓa kanshi, gashi nan zai buɗe maka a nan wajen. To a nan wajen idan ka duba, gashi nan inda aka rubuta maka "Look good", gashi nan, sai ka taɓa wannan alaman, zai yi ruling haka. Idan kana da wasu matsaloli a nan wajen, zai warware ma matsalolinka kamar yadda kake amfani da wa'ancan applications ɗin. Da haka kamfanin Google ne ta bayar da wannan a matsayin a riƙa amfani da su. Gashi nan ya ce maka "No harmful application found". So wayar mu tana nan safe ne, ba ta da wani problem. Da akwai problem a nan, lokacin da kake wannan scanning ɗin, zai fitar maka da ainihin matsalan da kake da shi, sai ya baka application ɗin da suke da matsala, ko kuma in ce virus ɗin da yake kan wayanka, zai baka dama ka goge su a wannan waje da kuke gani. Wato sai abu na biyu, shi wannan cleaner ɗin ana amfani da shi ne wai wajen ɓangaren da zaka ƙara space akan wayanka. Idan abubuwa sun cunkushe a cikin wayarka, za ka ƙara space, shine ake amfani da wannan cleaner ɗin. To kai tsaye shi ma wannan cleaner ɗin da kake gani, tunda ainihin aikinsa shine ya goge abubuwa, kai tsaye abin da zaka yi shine zaka shiga cikin file manager naka kamar yadda kuke gani yanzu. Gashi za mu shiga cikin, ok, ba file manager ba, sorry, zaka shiga cikin setting naka kamar yadda kake gani na wayarka. Idan ka shiga cikin setting ɗin nan, ka sauka ka duba a nan wajen, to gashi nan dai a nan, bari mu gani, ga inda aka rubuta more setting ɗin nan. To a babban abin da zaka duba a nan wajen shine dai ka duba dai inda storage na wayanka yake, sai ka duba abin da za mu nuna maka yanzu kai tsaye. Gashi nan inda aka rubuta storage and USB ɗin nan, sai ka taɓa kan storage ɗin kamar haka. To a nan wajen, a nan ne za ka yi amfani da damar ka, shine wannan wanda zai maye gurbin amfani da kake da wancan Clean Master ɗin. Shi wannan ba shi da problem, kaga cikin memory card ɗinka ne, baya satar bayani ya tura zuwa wani waje. A kai tsaye zaka taɓa inda aka rubuta clean of junk file ɗin nan kamar haka. Kaga aikin su kusan ɗaya ne da wancan Clean Master ɗin. Kamar yadda kake gani, gashi nan zai kawo maka scanning. Ga wannan cache file ɗin nan, shine kaɗai yake da abu mai matsala a cikin shi, an yi good a kan shi. Ga wannan AD file ɗin nan, ba komai a kai. Ga wannan reschedule file ɗin nan, shi ba komai. Ga APK file, ba komai. A idan wayanka tana da wasu matsaloli a cikin wa'annan file guda huɗu da ka gani, yayin da kai wannan scanning ɗin, za ta baka daman ka goge su, za ta baka ainihin matsalolin da suke ciki ka goge kai tsaye. A don haka ana gargaɗin mutane da kiyayewa wajen aiki da wa'ancan application da muka nuna muku guda biyun can. Don haka a yi ƙoƙari a kiyaye da Allah, a kula da ainihin abin da ake yi. A duka duka darasinmu na yau a nan muka kawo ƙarshen shi. Dan uwa, sai ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda idan muka ɗora wani sabon darasi kai tsaye za ka iya samun shi. Mun gode.